Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka ranar suka kwana rayukansu babu daɗi a cikinsu tun dai musamman ma dai na Umar. Aikin Umar wanda shi ne ya ɗauko maganar. Washe gari haka suka saka doka sammako zuwa gidan tsoho, inda a nan ma suka samu ya sammako zuwa ɗaurin aure garin Zaria. Haka suka dawo da haushi a zukatansu na rashin samun tsoho a gidan. Rayukansu a lokacin babu daɗi a cikinta. Gashi su ma Hajiya Jummai duk ta haɗe da su tana fushi. A guje na fito daga fat ɗin Amma inda muka gama gardamar littafin da Aisha ta biyo ni a guje, ina dariyar ƙwace littafin a hannunta. Ban san da mutane ba tafe, muka ci wani uban karo da na gaban, sai da ya ɗan tangale ni. Na yi baya zan faɗi, ga zafin da na ji kamar zan. Wani tsawa Habib da ke bayan shi ya buga min, don shi ko isar shi kallo ban yi ba. Yana kama ni ban je ƙasa ba, ya janye daga gurin. Cikin wani irin tsawa Habib ɗin yake faɗin, ke wace irin mahaukaciya ce? A daidai lokacin da hannun shi ya sauka a fuskata, ya ci gaba da faɗin, ke makauniya ce, ba kya ganin mutane a tafe ne da zaki fito haka kamar gidan kai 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 kai? Haba Habib, waye da zaka mare ta haka da safen nan kan ɗan wannan abun? Haba, hakan bai dace ba, kana saurin dukan ƙannen mata. Aisha da ta sandare wuri ɗaya don jin zafin marin kamar ita ce aka mara. Ta juya da sauri ciki tana faɗawa Amma. Sai ga Amma a fusace ta fito a daidai lokacin da yayan nasa ke masa faɗa. Kai mara mutunci, mai wannan ‘yar marainiyar Allah ta maka kamare ta haka da safen nan? Da rashin imani da tausayi. A hasale ta juya gurina tana faɗin, me kika yi masa ya mare ki haka? A ruwa cikin rawar murya da idanu da suka kawo hawaye na ce, ban san suna tafi ba na bangaji wannan yayan nasu shi ne ya mare ni. Amma Habibu, ka cika mara imani da tausayi. Wai ma kai ta bangaza? Ko nan ɓangaren ka ne nan? In sani tan ko nan ɓangaren ka ne nan in sani? Ta iya tambaye shi cikin tsatsare shi da idanuwa irin na tsaffin da ransu ya gama ɓaci sosai. Ya ce, a'a, ke ta bangaza, ita ba ta gani ne da za ta fito a guje, ko tsabar rashin kunya da samun wuri ne hakan? A gidanka ta samu wuri mara ta ido? Na ce ko nan ɗin gidanka ne, yau za ka san ka mare ta a gidan nan. Za ka san ka mare ta a gidan nan ko? Ya ce oho, ko za ki rama mata ne? Dan dama an ce ke ce kike ɗaure mata gindi tana wa mutane iskancin da ta ga dama a gida. Umar da ya gaji da zancensu ya ce, haba, ya isa haka. Amma ke kuma ki kula idan kina tafiya, yanzu kin faɗi, da kin faɗi kin ji ciwo fa. Amma na faɗin, a'a, wanda dai ya isa da kai zan sa ya rama mata tunda kai kana ganin ka fi ƙarfinmu. Sai jin muryar Alhaji muka yana faɗin, Hajiya, lafiya kike faɗa haka da safen nan? Gaba ɗaya suka juya wurin da suka ji muryar suna zubewa don gaishe shi. Amma ke faɗin, wallahi wannan mai zuban arnan ne ya wanke yarinyar nan da mari tun da safen nan. Subhanallahi, mari kuma. Yana yi yana kallona da mamaki ƙarara a fuskar shi. Ya sake maimaita mari, akan wani dalili ka mari 'yar mutane haka? Ga shafin hannunka nan raɗau a fuskarta. Har lokacin hawaye yana zubo min a fuskata. Iskancin naku da kuka koyo har ya kai ku dakar min yarinya a gabana. Faɗa mishi dai, dan ni ya tsaya yana min iya shegen da ya koya a can, dan shi baya ganin kowa da ta ido a gidan nan. Sai ɗaukar kan tsiya da girman kai. Ƙarshe dai na san wata yarinyar kai ma za ka kwaso da wannan halin naka sai su. Ƙarshe na san kai ma wata arniyar kai ma za ka kwaso don wannan halin naka sai su. Haba Amma, kin cika mutane da rigima don Allah. Ba kya jin Daddy yana masa magana ne wai? Aliyu ya ce aka hasale. Ta miƙa mai da kuwa da yatsun hannunta tana faɗin, ka ci gidanku. A zalunci yarinya ka hana a yi magana? Don Allah Daddy a yi haƙuri. Na yi masa faɗa ai. Hannu ya ɗaga wa Umar ɗin kafin ya fara faɗin, na yi nadamar tura ku waje karatu a rayuwata. Don ba ku koyo alheri ba a can. Na ɗan miƙa kawu da ke tsaye zai wuce, na kalli Umar ina faɗin, ya Umar, ka yi haƙuri don Allah, ban san kuna tafe ba. Ba da gangan na bige ka ba. Na wuce.
Na ji Amma tana faɗin ka ji ba, na ce ko ka ji 'yar arziki, ka doke ta, ta ba ku haƙuri, yanzu baka ji kunyar kanka ba don Allah. Kamar ka kamari wannan yarinyar, ai ko baka san inda ta fito ba, ta ci ragawar matsayinta na 'ya mace a gurinka. Da ba dan na ji ɗan uwanka na ma faɗa ba, da sai na rama ma wannan yarinyar marinta a wurin nan. Ya ɗago jajayen idanun shi yana kallon ta ya ce ki rama mana idan kin isa. Ganin Daddy ya kallo shi yasa ya saurin sauke kanshi da sauri. Alhaji ya ce, ina yanzu idan kuna da hankali kun bambance tarbiyyar ƙasar nan da wadda kuka koyo a can, to ba a gidana za a yi wannan shashancin ba. Uwar yarinyar nan bata kasa da ku ba har yau akan zancen wannan. Babu irin magiyar da bata yi min ba in yi haƙuri in ajiye a gefe. Amma ku don idonku ya rufe wurin baƙin kishi da uwarku ta cusa muku a zukatanku. Kuna maza, na san idan na kukan safe a kanku, ita ko na maraice za ta yi. Don Allah ba azzalumin kowa ba ne. Amma da ta ga faɗan yayi yawa yana son ya wuce wuri ta ce ya isa. Amma da ta ga faɗan yayi yawa yana son ya wuce wuri ta ce ya isa ka. Ai ya koyi darasi. Ita ya zalunta amma ta ba su haƙuri ko wannan ya ishe su nadama. Ban ga abin da 'yar nan ta tsare muku a gidan nan ba. Ko ba mu san a ruwa ba, yau ai mu masu taimakawa rayuwarta ne. Ko tunda tana buƙatar taimako. Hajiya, ban ce wani ya taimaka min cikin riƙon 'yar nan ba, tsakani da Allah na ɗauko ta hannun iyayenta don in tallafa wa rayuwarta. Don haka ba zan lamunci wani iya shege a gidana ba akan kowa. Yana faɗin haka ya kai ƙasa daga inda yake yana faɗin Hajiya mun tashi lafiya. Duk sai suka ji wani iri a matsayin mahaifinsu da shekarun shi bai hana shi neman albarka a wurin mahaifiyar shi da Allah ya bar masa raye ba. Duk sai suka ji sun muzanta a gaban mahaifin nasu, duk da dai suna iya ƙoƙarinsu wurin ganin suna kwatanta abin da suke gani ga iyayen nasu wurin girmamawa. Hakan bai ishe su mamaki ba sai jin yadda uwar ke wa ɗanta fatan alheri da gamawa da duniya lafiya. Saɓanin nasu uwar da suna gaishe ta tana musu zancen su ba ta sun tana gaishe su tana masu zancen su ba ta wani abin. Nan mahaifinsu ya juya wuce bai ƙara bi ta kansu ba bayan sun gama gaisawa da mahaifiyar shi ɗin. Ta juya wurin su tana faɗin kun gani har yanzu mahaifinku fushi yake da ɗan uwanku. Kai kuma ka zo ka ƙara daɗa wani zancen dukan yarinya a kai. Aliyu ya ce a dai ba Daddy haƙuri amma, dan in kin yi magana zai ji, amma wannan fushin da suke yi da Bros ya yi yawa wallahi. Kai da famun baki mara kunya da zai aikata hakan ya manta yana da magabata a gida ko me, ko shi yanzu da ya mari 'yar mutane wani ya turo shi ya duke ta haka. Ko yaushe kuna ƙoƙarin tozarta 'yar mutane don kawai Allah ya yi zamanta a gidanku. Komai idan wani na waje ya mata haka ashe daɗi za ka ji. Idan wani ne ma na waje ya mata hakan ashe daɗi za ka ji. Ku yi haƙuri amma don Allah. Umar ya ce ni kaina ban ji daɗin marin da ya wa yarinyar ba. Ai kin ji ina mishi faɗa. A'a, ai ni ya wuce a wurina sai dai ku kula don ku maza ne ba a san ɗiya maza ba a san yara maza da shiga kishin mata ba balle ku da iliminku da shekarunku. Me zai sa ku kama amfani da abin da ba ku gani ba da idanunku? Idan ma an faɗa muku wani hali nata na daban ne, ai sai ku natsu ku kwantar da hankalinku ku karanci halinta ko? Yanzu ku ko wannan abin da ta yi muku, ai ya ishe ku nadama. Kai ka mare ta ita kuma ta ba ku haƙuri da hawayenta. Duk shiru suka yi suna sauraron zancen da Amma ke kora musu ɗin wanda duk gaskiya ne zalla a cikinsa ta faɗa. Dan dai ba za su ce ga rashin kunyar da yarinyar ta yi wa ɗayansu ba. Daga Umar har Habib ido suka kura wa Amma da ke magana sai dai a ransu tunani suke yi ba su taɓa ganin an saka su gaba irin wannan lokacin ba a rayuwarsu. Dan Amma ba ta da zafi irin haka ɗin nan. Tsohuwar ranta a ɓace yake da su sosai sai kalmar da za su bata suka rasa kalmar da za su bata haƙuri da shi. Wayar shi da ke cikin aljihun shi ya ɗauki ruri a lokaci ɗaya, hakan ya sa hannu yana lalubar wayar don ganin kiran nasa. My wife. Ganin hakan ya sa ya juya da sauri don nesa da wurin da suke. Yana ɗaukar wayar tare da faɗin, "Hi. Mary, how are you there?" Umar, ka tafi ka bar mu. Baka kula mu ba all these days. Why Umar?
Ta ƙarasa cikin muryar kuka tana faɗin, dama abin da nake gudu kenan, gashi tun yanzu alama ya nuna ka daina son mu. Cikin ƙarfin hali ya haɗe wani miyau mai ɗaci da ya taru a bakin shi ya ce, "Why zai daina son ku, Mary? Ba wai na daina son ku ba ne, kwana biyun nan muna case da parent ɗina ne akan matsalar mu. Ke ma kin san kina maƙale a zuciyata kowane lokaci. Lokacin zama ne ban samu ba. Ga ayyukan da nake a nan yanzu aikin yake tafiya da na shigo ƙasar." Mary ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Na ɗauka ko iyayenka sun yi nasarar raba tsakaninmu ne ai." Ya ce, "Saboda me za su yi mana haka? Ai suna da understanding sosai." Ya kawar da magana don baya son dogon zance saboda yanayin da yake ciki na ɓacin rai. Ya ce, "Ya bebinmu?" Ta ɗan shafa cikin tana faɗin, "Yana lafiya dear, yaushe ne za ka dawo gare mu? Muna cikin kewarka daga ni har baby ɗinmu." Ya ce, "Very soon." Za ta yi magana ya katse ta yana faɗin, "Dama ina son in kira ki don jin inda ga maganar mu ya kwana da ke." Ta ce, "Maganar me kenan fa dear?" Ta tambaya don son jin magana don ta manta da zancen wani magana da suka yi da shi. Ya ce, "Muka yi da ke akan karɓar musuluncinki don bebinmu ya taso a cikin addini ɗaya da iyayen shi. Kada mu raba mishi hankali." Ta ce, "Oh, I remember, wannan zancen ba ta waya ba ce, ka bari zan shigo Najeriya ni ma sai mu yi magana a tsanake." Ya ce cikin murmushin ƙasaita, "Mary, you think I'm joke? Wannan karan da gaske nake. Da gaske nake zancen." Ta ce, "Ai ka san ina son ka, zan iya yin komai saboda kai. Mu dai ka kula mana da kanka don ka san kai ne rayuwarmu. Ba zan iya rayuwa idan babu kai a tare da ni ba." Wannan karan murmushi ya ƙara sakewa a tausashe yana faɗin, "Kada ki damu, kin san ai you are the best, ba ki da damuwa da Umar ɗinki." Wani irin son shi ta ji ya ƙara tsaya mata a zuciya. Tana limshe ido tare da tunanin ita kam ta yi sa'ar miji, shi yasa take ƙoƙarin janye shi daga ‘'yan uwan shi baki ɗaya su zauna su kaɗai. Sai ‘'ya'yansu idan sun ƙara tarawa nan gaba. Dan da son samu ne a ƙoƙarinta ta juya shi ya koma aƙidarta, ya mamanta da yana nan daram a cikin zuciyarta, ita da iyayenta suka san sihirin da suke yi a kan shi. A ɓangaren Umar kuma ya gane manufarta sarai na son ɗauke mai hankali ga komai. Suna gama wayar ya ƙagu dama ta katse layin. Bai koma wurin da ‘yan uwanshi suke ba, ya nufi hanyar part ɗin mahaifiyarsu kai tsaye. Suna ganin hakan suka mara mai baya, dama sun gaji da badakalar da suke yi da tsohuwar a nan. Kusan a tare suka shiga falon Hajiya Jummai tana zaune. Ta yi tagumi da hannu ɗaya tana tunani suka shigo. Gaba ɗayansu suka tsira wa mahaifiyar tasu ido. Don ba su saba ganin ta a cikin wannan yanayin ba, a baya tana da ƙoƙarin jajircewa abu idan ya zo mata. A cikin kwantar da murya Umar ya fara mata magana ya ce, "Mama, ki kwantar da hankalinki, kada wannan abin ya tayar miki da hankali haka don Allah. Mama, ni ne fa, kin san ni, kin san halina akan abin da zan iya da wanda ba zan iya ba. Fishinki gare ni wani komawa baya ne a gurina yanzu." Kanta ta ɗaga sama, sai ga hawaye na zuba daga fuskarta tana kallon sama kamar wacce ke tunani. A hankali ya bar gurin da yake tako zuwa gare ta ya zauna dab da kafarta yana faɗin, "Na tuba mama, ki yafe min don Allah. Mama, idan kin yi fushi da ni haka ina zan saka kaina? Ga Daddy shi ma ya ɗauki zafi da ni, na rasa abin da ke min daɗi a garin nan." Sai lokacin Hajiya Jummai ta ja wani irin ajiyar zuciya ta ce, "Fushi Babawo dole mu yi da kai. Yanzu ina kake son na kai wannan abun kunyar da kowa ma baya da kowa ma bayan da ka ja min a garin nan? Idan maganar nan ta fashe da wani ido zan kalli mutane da shi a matsayina na mahaifiyarka? Ka san ban baka ingantacciyar tarbiyyar Na san ba mu baka ingantacciyar tarbiyyar da ya dace da kai ba kenan. Mama, na gane kuskure na yanzu, don Allah ku yi haƙuri da abin da ya faru." Ta ce, "Haƙuri na ɗaya ne Babawo. Gara tun wuri ka yi haƙuri da wannan yarinyar, ka cire ta a ranka, ka fitar da zancen kun taɓa zama a zuciyarka." Ya ɗago kai a raunane yana kallon ta tare da faɗin, "Mama, idan na yi wa Mary hakan ban kyauta mata ba, tana fa ɗauke da ciki na yanzu haka. Babawo, idan kana son kanka da lafiya ka rabu da ita tun kan Alhaji ya yanke hukunci mai tsauri a kanmu baki ɗaya. Dan babban aiki ka ɗauko wa kanka nan gaba."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.